Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ba kowa da kowa barka da zuwa wannan channel na mai suna Ismail bin Abdullah. A wannan darasi ne yau za mu yi bayani akan yadda ake zana trend line. Shi ma trend line, kamar yadda ku sani, yana kama da yana da alaka da support and resistance. Saboda shi ma a trend line din akwai support, akwai kuma resistance. To yanzu za mu yi bayani akan yadda ake zana shi da kuma abubuwan da ake dubawa kafin a zana shi, da kuma idan an zana shi ga abin da yake wakana, insha Allah. Yanzu abin da za mu yi, ba tare ɓata lokaci, za mu shiga cikin chart guda ɗaya. Bari mu shiga cikin chart ɗaya a nan wajen. Bari mu shiga ina mu shiga cikin chart mu duba. Wa yanzu ga mu nan a chart. A takaice zan yi bayani a in brief kafin shiga cikin chart ɗin. Yanzu za mu duba kamar yanzu ana haka. Trend line ana zana shi ne idan kasuwa tana tafiya uptrend ko kuma downtrend ko kuma tana tafiya on trend. Lokacin da kasuwa take, za ku kasuwa tana tafiya haka, tana tafiya tsakanin support and resistance, tana tafiya uptrend. Kasuwa na tafiya tsakanin uptrend haka. Idan ta tafi downtrend haka, za ta dawo haka. Lokacin da kasuwa take tafiya haka, tana tafiya haka, in tafi haka, za ta dawo downtrend haka, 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 haka. To a lokacin da kasuwa take creating wannan uptrend, take tafiya wannan zigzag din haka, za ta dawo downtrend, tana tafiya shi ma a zigzag haka. To abin da za mu duba shine lokacin da kasuwa take creating uptrend, akwai higher high, HH kenan. Nan kuma higher ne amma kuma low, saboda uptrend ne, higher low. Nan kuma higher high, nan higher low. Idan ku kula, wannan trend din bai zo ya yi breaking din wannan ba. Abin da nake nufi a nan wajen shine, bari in goge yanda abin da ke faruwa. Za mu duba mu gani kafin nan wajen da muka duba da trend din ya zo nan, ya tafi up, ya yi up trend haka. To duka trend din idan ya zo baya yin breaking. In kuka duba haka, gashi nan, gashi nan, gashi nan. To baya breaking din wannan wajen. Yanzu da ya tafi nan higher high, ya dawo higher low, da muka ƙara tafiya higher high, higher low. To dole still bai wuce wannan ba, bai zo haka ba da za a ce ya karya wannan. A'a, sai tsaya a higher low, sai ya zo nan iyakacin shi nan. To da lokacin da zai karya wannan trend din, idan trend din ya zo haka, kun ga ya karya wannan trend din, kuma idan ya zo zai karya wannan trend din. To abin da za mu duba shine duk lokacin da ka tafiya kasuwa take tafiya up trend haka, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. To lokacin da kasuwan ta zo ta yi breaking din wannan, ta wuce wannan level din na higher low, to an sama change of character kenan. Kasuwa ta canza alƙibla kenan, za ta tafi down trend, sai ta kuma tafiya lower low, lower high, lower low, tana tafiya lower high, lower low, lower high, lower high, lower high. To abin da za mu bayani akai shine yanzu za mu duba mazazzana. Yanzu nan a down trend tana tafiya lower low, lower high, lower high, lower high, lower high, sama kenan, sai ƙasa lower low, nan sama lower high, lower low. Kawai haka shine. To amma idan kasuwan ta ba ta breaking, idan kasuwan ta zo za ta yi breaking ɗin nan, ba ta breaking, ba ta breaking din, za ku kasuwan tana tafiya tsakanin nan nan, ba ta breaking. To yanzu za mu nuna yadda ake zana shi ne. Abin da za mu duba, za mu duba touches ɗin da ake dubawa kafin a zana trend line, saboda shi ma tafiya tsakanin support and resistance. A taƙaice, yanzu a cikin wannan coin ɗin namu, za mu nemo inda kasuwa take tafiya higher high na uptrend da kuma lower low na downtrend. Yanzu ko da a higher time frame kake, ko ka sa 1 day haka, daily, kun ga a daily kasuwan gaba ɗaya tana tafiya downtrend ne nan wajen. To amma yanzu muka maida shi 4 hours mu da 4 hours, da 4 hours za mu yi amfani, sai mu ja mu gani, sai mu nemo ina ne kasuwan ta yi mana creating ɗin wannan abin da muke nema. Yanzu bari mu koma baya mu gani. Nan duka tafiyan kasuwan tana tafiya downtrend ne. To bari mu gani. Yawwa, ga wani waje na kasuwa ta tafi uptrend. To a nan wajen da kasuwan take tafiya uptrend, za mu yi haka, sai mu duba mu gani. Kun ga nan kasuwan, za mu iya duba mu gani daga nan ne za ta ba mu ja can ko kuma daga ina ne. Ga inda ta yi respecting nan da yawa. Tun daga nan muka duba, kasuwan ta yi respecting daga nan, daga nan, daga nan, ƙasa ma haka.
To, abin da za mu yi shine, misali a ce kasuwan mu datse, a ce bata zo nan ba, ba ma daga nan ba, a ce kasuwan bata zo nan ba, mu yanke nan, mu cire nan a lissafi, bata zo nan ba. To, abin da za mu fara yi, za mu fara ɗauko trend line ɗin mu ne, mu ja shi daga nan, tun daga nan ya kamata a ce, daga nan mu ja shi ya taɓa can. To, na ƙasa ma mu ja shi haka, mu ja shi, kada mu hau kan candle ba, a hawa kan candle, sai mu ja shi haka. To, da lokacin da kasuwan ta zo ta yi breaking, ta dawo nan, sai ta karya nan, ta karya, ta canza direction ne direct. Kasuwan direction ta canza, ta canza direction ne. Da ta zo nan ta canza direction ne, sai ta dawo down trend hannan sai ta zo. To, duk wanda ya shiga daga nan, definitely dama ta wuce wani level din, to ya samu profit. Dan tana yin breaking, za ta dan muka da shi lower time frame, za mu iya ganin wani retest ne a wajen misali. To, haka kasuwan take tafiya. Mafi yawa idan ta zo ta breaking, mafi yawa kasuwa idan ta zo ta breaking din wani level, to za ta canza direction ne, an samu change of character kenan. To, yanzu abin da za mu bayani akai shine, bari mu sa trend line din mu gani. Bari mu sa trend line sai mu gani, sai mu yi amfani da higher high din mu da higher low. Yanzu bari ma dai mu fara canza chart pattern din, mu da shi line chart, saboda zai fi ba mu zane mai kyau. Bari mu sa shi tun daga nan, sai mu zana shi daga nan zuwa nan. Gashi ne yanzu mun sama swing high din mu. Tun da nan dama na faɗa muku, inda kasuwa ta juya a sama swing high ne, inda kuma ta juya a ƙasa shine swing low. Nan swing high ne. To, sai mu ƙara ɗauko na ƙasa shi ma mu nemo. To, bari mu nemo daga ina ne zai bamu. Daga nan ne zai bamu. Bari mu ja mu gani. Yauwa, daga nan ne, daga nan. Gashi nan dai kasuwa mun sama a swing high ɗinmu da swing low. To, yanzu a misali a ce tun daga nan ka riga ka zana kasuwanka haka tana tafiya. To, idan muka zo muka ja nan haka, kun gana tun daga nan, bari mu ja wannan abu mu gani. Bari mu janyo wannan haka, inda nan ma kamar za mu iya cewa ta respecting ɗin shi. Yauwa, to yanzu a haka idan muka zo nan, kasuwan tun da ta zo nan lower high ko a higher low, ga higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Daga nan sai ta yi breaking. Da lokacin da ta yi breaking, to kai expecting dama ta canza direction ne kasuwa, tun da daga nan ma sai ta dan ƙara koma kuma ta ci tafiya, ta koma down trend ɗinta. To, abin da za mu yi la'akari da shi ana shine, kasuwar da ta zo nan ta tafi up trend haka, to ba da ta dawo ta yi correction, ba ta breaking din wannan zone din ba, ba ta breaking din zone din ba. Bari mai da canza abin nan color, inda abin za a fi ganewa da kyau. Bari canza mai color, mai da shi ja. Yawwa, da ta zo nan haka ta je sama, to da ta dawo ba ta breaking ɗin nan ba, nan wajen ba ta breaking din shi ba. Ta ƙara zuwa sama, ta ƙara dawowa, ta taɓa sandan nan, ba ta breaking ɗin nan ba. Ta ƙara komawa sama, ta ƙara dawowa, ta ƙara taɓa nan wajen, ba ta breaking ɗin nan ba. Abin da nake magana, ba ta breaking din ba. Ta ƙara zuwa sama, ta ƙara dawowa, still ba ta breaking din wannan wajen ba, ta breaking ɗin nan. To, a ƙa'ida idan za ta breaking, idan ta zo nan misali, in za ta breaking, idan ta zo nan, kasuwan ta zo nan ta yi haka, to ya kamata ta yi haka, to ta wuce nan kenan, ba ta yi breaking, ta karya nan wajen. To amma ƙa'ida da ta zo nan ta yi haka, ba ta ce ba ta karya shi ba, ta tsaya a nan, ta ƙara haurawa sama, ta ƙara zuwa ta tsaya a nan, still ba ta breaking, ta ba ta breaking din wannan ba. Sai ta zo ta wuce, ba ta wuce haka ba, ba ta wuce nan ba kenan, ba ta wuce wannan level din ba, ba ta wuce nan. To sai sa kasuwa take tafiya up trend ɗinta, aka gane up trend take haka, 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 haka. Ta respecting ɗin nan, tana ta respecting ɗin nan, tana ta respecting ɗin shi, tana ta respecting, tana ta respecting haka ma up ɗin, up ɗin ta haka. To, nan wajen shi ne za mu kira da higher high, HH. Nan kuma higher low, higher high, higher low. Tunda nan high ne, higher din wannan ne, nan higher higher ɗin nan ne, wannan na higher, wannan lower din wannan, higher din wannan ne, wannan higher din wannan ne, wannan higher din wannan. To, shi kuma wannan lower low, lower high, a higher high da higher low. To, abin da za mu duba nan shine inda nake magana akan breaking, ina so a ƙara fahimtar breaking da kyau. Kasuwar change direction ba, kasuwa ta respect ɗin nan, ta respect ɗin nan, ta respect ɗin nan. To, da ta zo da farko, da ta zo nan haka, ta tafi sama, ba ta yi breaking ɗin nan wajen ba. Da ta tafi sama, ta ƙara dawowa, ta taɓa nan, ba ta yi breaking ba. Still tana tafiya a nan ne, kamar yadda ne bayani a baya, tana tafiya a nan ne. Ta ƙara haurawa sama, ta dawo, ba ta yi breaking ɗin nan ba. Ta ƙara haurawa, ta dawo, ba ta yi breaking ba. To, da ta yi breaking, da ta zo nan, da ba ta yi breaking, to ta zo nan daidai nan wajen, kula wani abu a nan.
Zo nan ta yi haka, da ta daidai nan sai ta wani abu ana, sai ta breaking, sai ta wuce wannan level ɗin, ta zo har wannan level ɗin. Yadda za mu sa misali, za mu ɗauko rectangle, mu sa mu ɗauko rectangle haka, za mu gan shi a daidai wajen, daidai wannan inda ake neman, a nan ake neman TP da SL, stop loss da take profit. Yanzu za mu ɗauko rectangle ɗin mu haka, mu sa a wajen haka, misali mu sa shi a daidai nan, za mu ga kasuwan anan ɗin ta tsaya, gashi nan anan level ɗin ta tsaya, gashi nan, sai ta bar wick, sai ta koma. Duk da ba wick bane wannan, kun ga ta zo level ɗin nan, sai ta koma. To definitely duk wanda ya shiga a daidai nan wajen nan da ta fita nan wajen, to yana profit, yana profit. Dan idan za mu da shi ƙaramin time frame, za mu iya ganin akwai wani ɗan retest a wato da retest nan shi zai kawo mu wani ya shiga ya tana kasuwan ta canza direction, ta canza character. To sai ta zo nan kuma still sai ta ƙara komawa. In mu ƙara jan abin can gaba haka, da ta ƙara komawa ciki, still bata je can sama ba, sai ta ƙara wani breaking ɗin, ta ƙara dawowa kamar yadda ta fi down trend ɗinta. To duk lokacin da ka zana trend line tun daga farko, ka zana trend line, misali ka zana sama, ka zana sama, kuma ka zana ƙasa, to da lokacin da kasuwan ta breaking ɗin wannan abin, ta yi breaking ɗin ɗaya, in ta sama ne ta breaking, misali in muka yi haka, in ta sama ne ta breaking, to sai mu tsaya, sai mu duba, a to bari mu koma daily mu gani akwai wani abin nan a wajen da ta breaking. Idan ta sama ne ta breaking, sai ka duba, to ai akwai wani abu a nan wajen, sai mu duba a nan, sai mu ja nan. Idan ta break ta sama, to za ta iya zuwa hannun kenan. Tunda ta yi breaking, za mu iya zura ribar, za mu iya zuwa, bari mu sa wannan, za mu iya duba hannun da ta yi breaking, za ta iya zuwa nan kenan. To kaga babu amfanin ka shige ta anan. Sai sa ka'ida, idan kasuwa ka tana up trend, kaga ta yi breaking wani level, kada ka shiga, ka bari har sai kaga abin da hali yayi. In dai ba wai wani abu bane, kawai ka shiga. To amma in kasuwa tana tafiya down trend, bari mu dawo da shi 4 hours haka, muga shi 4 hours, za mu ga inda kasuwan take. Wannan muna magana ne akan yadda ake zana trend line. Yawwa, wannan shine farkon zuwa channel ɗin, ka danna like, ka subscribe, sannan ka share saboda in su amfana. Wannan ina bayani ne dalla dalla yadda mutane za su gane da kyau, asalin ganewa. Yawwa, idan yanzu idan za mu yi magana akan downtrend shi kuma, yanzu kaga nan, yanzu nan za mu iya mai da shi candlesticks ɗin mu. Muka mai da shi candlesticks, za mu gani in adjusting ne, sai mu adjusting ɗin candle ɗin mutum da ba a so hawa kan candle. Wannan abin ne na sa sai sa kasuwan wannan abin ke min wannan abin. Idan aka danna wannan abin haka, wannan abin aka danna shi, gashi nan, wannan kaman ɗin nan ta kwance, aka danna shi, to trend line ɗin zai ta ma abin nan ne. Shi yana nuna miƙewan trend line yake nuna haka kasuwan, kan gani. To sai dole yana cire shi, abin zai motsa. Yawwa, dan mu danna back, abu ya dawo yanda yake. Yawwa, yanzu gashi nan, sai mu adjusting ɗin da shi daidai nan, daidai nan. Shikenan, yanzu mun gane yadda ake zana trend line na uptrend, trend line na uptrend. Duk lokacin da kasuwa ta yi breaking, zaka da alamun kasuwa canza direction, za ta koma downtrend. Idan uptrend take, za ta koma downtrend. Idan kuma downtrend take, kuma kasuwan dukkanin downtrend ta dawo. Idan za mu ƙara jan nan wajen, mu ƙara janyo shi, za mu ga still kasuwan ta zo nan, ba ta wuce shi ba. To idan kuma a downtrend take, za mu yi tunanin za ta koma uptrend. To yanzu za mu iya neman, bari mu nemo downtrend a wannan coin ɗin mu gani ko za mu samu. In ba mu samu ba, sai mu koma wani coin ɗin daban. Bari mu gani. Nan ma kasuwan ta tafi downtrend, amma bari mu nemo asalin, ko za mu canza coin ne? Eh, za mu iya canza coin, amma bari mu gwada jan wannan mu gani. Za mu iya janyo shi tun daga nan, mu haka, mu ja nan inda kasuwan ta ba mu support kuma ta ba mu resistance, sai mu ɗauko, ƙara ɗauko wannan abun mu canza shi. In muka ga dama, za mu iya mai da shi line chart. Wannan duk za mu iya yi, amma mu ja shi kawai a nan. To kun ga nan zai mana magana akan breaking ne kawai. Nan da kasuwan ta zo nan, ai ta yi breaking. Da ta zo nan, sai da ta yi breaking kuma ta ƙara zuwa ta yi retesting, alamun nan wajen na da ƙarfi kenan. Tun anan ta yi retesting, to sai ta ƙara komawa. Yanzu kasuwan ena ta zo har nan level ɗin. Yanzu duk wanda ya shiga a nan wannan level ɗin, tana level ɗin, to ana expecting har nan za ta zo. Yanzu za ka sa take profit ɗinka tun daga nan. Idan ka shiga ina daga nan ne, misali a ce ka shiga ina daga nan, za ka isa TP tun daga nan, za ka isa TP a nan wajen, za ka isa TP a nan, to za ta iya zuwa nan kenan.
Sannan kuma ta iya zuwa nan ma, sai za ta iya zuwa hannun. Gashi nan kuma ta zo nan ɗin, ta zo nan ɗin. To yanzu akwai responsibilities ɗin, possibilities ɗin. Idan ta zo nan, kaga ta zo nan, da ta zo daidai daidai wajen, ta wani abun nan a wajen, ta yawo a wajen, ta yi wani abin da kamar za ta koma. To kuma amma kuma za ta iya dawowa ɗin, inda kasuwa sai yanda ta yi. To wannan shine abin da nake magana akai. Yanzu idan za mu yi analysis, a misali idan muka zo kamar da muka zana bayan nan, muka zana bayan nan na uptrend ɗin nan. Yanzu a ce mun gama, mun yi analysis akan wannan coin ɗin, uptrend zai yi. To abin da za mu yi, za mu ɗauko, shiga nan wajen pencil, sai mu nemi path ɗin nan. Gashi nan path, sai mu danna shi. Da ta zo nan, ta zo haka, ta yi haka, ta zo nan uptrend, ta dawo. To za mu iya analysis ɗin mu, mu ce wannan abun da ya zo, to uptrend zai tafi. To bai karya nan ba. To za muka zo sai mu yi haka, ta karya nan. Da ta karya nan sai ta retest, sai ta dawo, sai ta koma uptrend. Bari mu gyara abu. Sai ta koma, ta yi retest, sai ta yi nan. Za mu ce haka za ta yi. Idan kuma downtrend muka yi analysis ɗinmu, za mu iya janyo abin mai haka. Bari mu ɗauko path ɗin. Za mu iya analysis ɗin, mu ɗauko haka, mu ɗauko shi, sai mu haka, mu haka, kamar ni da kamar ni yanda zai ta yi. Sai mu ce kasuwa nan za ta tafi, ta nuna, sai ta zo nan, ta zo nan, za ta sauka, za ta fita. Idan ta fita, sai ta yi retest. Kowane lokaci mutum ya dinga cire retest kafin ya shiga. To gashi nan ta dawo down trend. To kuma wannan din shi, wannan shi ya faru na down trend din. Mafi yawa in tana tafiya up trend, down trend take dawo. In tana tafiya down trend, up trend take komawa, mafi yawa, majority. To yanzu abin da zamu yi, bari mu canza wani coin mu gani. BTC, a bari mu duba Ethereum. Ethereum, yawwa. To anan za mu iya duba na downtrend. Ga downtrend nan a cikin Ethereum, sai mu shiga shi ma. Anan muka duba za mu gani. Bari cire wannan abun. Muka duba za mu gani, gashi nan kasuwan daga nan ta zo nan, ta zo nan, ta cigaba da tafiyanta. Da ta karya wannan abun, ta cigaba da tafiyan, ta cigaba da zigzag ɗinta, ta yi wani wajen. To amma abin da nake so mu gane, za mu gane inda ake zana trend line ɗin ne, sannan in ta karya shi menene zai faru. Yanzu za mu ɗauka tun daga nan mu zana. Ta yi respecting ɗin wajen har sau uku ko sau huɗu ma ko sau biyar. Saboda idan muka duba ga abubuwan da ta yi respecting ɗin shi nan, ta taɓa nan, ta taɓa nan, ta taɓa nan, ta taɓa nan, nan ma ta taɓa shi, duk ta respecting ɗin shi. To inda kasuwa ta fi respecting, nan ne ake zana trend line. Yanzu za mu duba can sama mu gani, mu duba ina ne da kasuwan ta fi respecting, ko daga nan level ɗin za mu gwada mu gani. Ganin ma an samu wani ƙaramin trend line da kasuwan ta yi respecting tun daga farko da ta fara respecting. Daga nan muka zo nan, za mu iya gani daga nan ta yi respecting, ta yi respecting a nan, ta yi a nan, kuma ta yi a nan. To ita kasuwan ta yi respecting, da ta zo nan wanda ta can direction nan wajen da ta zo, sai ta sauka haka. Kasuwan tana tafiya down trend ne. To da ta karya wajen, sai ta ɗan tafi. Da ta karya nan, kasuwan ta karya nan, ta tafi. Alamun kasuwan ta yi fake out kenan, ta fita kuma ta dawo ta cigaba da consolidation ɗinta. Still bayan ta gama consolidation, sai ta tafi cigaba da tafiya down trend ɗinta. To amma dai haka ake zanawa. Da lokacin da kasuwa ta yi breaking, to sai ƙara jiran menene zai faru. Ba wai haka kawai ka shiga kasuwa ko wani abu ba. Shine abin da za mu yi kenan yanzu, mu zana trend line da kuma yanda za mu yi abin nan, yanda za mu dudduba abubuwan da za mu dudduba kafin mu shiga trend na trend line. Shi ma idan muka duba, za mu iya ganin kamar kasuwan bata dai ba da trend line da ta mai kyau ba, amma akwai alamun da za mu duba. Nan ma ga wannan uptrend ɗin nan. Shi ma muka duba nan, gashi nan kasuwan ta tafi uptrend a nan wajen. Nan wajen muka zo, gashi nan, wannan ya ma nuna mana clearly ga na uptrend. Sai mu koyi shi, mu zana shi haka, mu ja shi nan. Yawwa, haka gashi nan ya nuna mana clearly, clear. Yawwa, kasuwan zai ta nan. Still da ta zo nan, kun ga wani abu zan nuna mana a nan wajen. Akwai abin da za mu gane a nan wajen. Idan muka zo nan, za mu duba mu gani kasuwan nan tana tafiya asali down trend, up trend ne, higher high, wannan higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Da zuwan sai ta breaking ɗin nan. Da ta breaking ɗin nan, kasuwan alamun ta fa koma ta down trend din da kyau. Sai ta zo har level ɗin nan, ta zo nan wajen wannan liquidity din. Da zo nan sai ta ƙara koma, ta ƙara da kan layin, ta ƙara da ka.
Alamun wajen ya zama support, ya zama resistance mai ƙarfi kenan. Ta ƙara dawowa still, ta ƙara kuma ta ƙara da kan wajen. Kun ga alamun wajen na da ƙarfi kenan. Tun daga nan na zana shi, tun daga nan na zana shi, kalla ta sai kasuwan ta tafi down trend ɗin da gasken, ta tafi down trend ɗin, ta tafi down trend ɗin. To haka duk lokacin da kasuwa ta yi breaking, tana yin breaking ɗin abin da ka zana, to kasuwan alamun za ta canza direction ne. Tana canza yin breaking, to za ta canza direction ne, saboda shi ma matsayin support and resistance yake. Kamar yadda idan ka zana support and resistance ɗinka haka, misali ka zana support and resistance haka, kasuwa tana tafiya haka, tana tafiya haka. To lokacin da kasuwan ta zo nan, za ta yi wani retest, sai ta koma. Kasuwan na karya nan, in kuma ta nan ta zo, tana nan za ta yi retest, ta gangara ƙasa. To mafi yawan abin da ake ganewa ke yanzu kasuwan, misali a nan wajen da kasuwan ta zo nan, ta gama abin ɗinta a nan, ta gama. To da ta zo nan, da nan ta yi breaking, za ta yi haka ne kawai ta miƙe, za ta yi haka ne ta miƙe. Sannan abin, bari mu ɗauko asalin tool ɗin. Gashi nan part ɗin nan, wannan tool ɗin, part ɗin nan za mu yi amfani da shi wajen gane ma me zai faru. Yanzu muka zo muka ɗauko, yanzu muka shiga pencil, muka ɗauko wani part ɗin, muka danna shi haka. Yanzu za mu iya indicating ɗin kasuwan. To daga nan da ta zo haka ta yi, da ta zo nan sai mu ƙara danna kanshi mu yi haka. To kasuwan da ta zo, to a misali mun yi analysis sama za ta yi, sai mu yi sama haka. Da mun sama haka, sai mu yi haka, sai mu dan yi haka, sai mu ce kasuwan ta yi retest, ta ƙara haurawa, ta tafi. Alamun sama za ta yi kenan. To yanzu za mu ja trend ɗin, za mu ga shi ya wuce har can. Yau gashi nan, gashi nan ta yi retest, ta yi sama. Idan sama za ta yi, to mafi yawa idan kasuwa tana tafiya uptrend, ka zana trend line, mafi yawa ƙasa za ta take dawowa mafi yawa. Kamar yanzu idan muka ƙara ɗauko wannan abun muka tafi, kasuwan ta tafi nan, ta zo nan haka. Mun ga da muka duba na down trend, za mu ga kasuwa sama ta koma. A bari mu goge abu, sai mu duba shi haka. A ina abun ne yake? Ina part ɗin ne yake? Sai mu ɗauko shi haka. Kasuwan tana tafiya uptrend, higher high, higher low, higher high, higher low. Sai kasuwan ita zo ta yi breaking, ita kuma down trend, ta koma down trend, ta koma down trend, ta tafi. Yawwa, to same thing abin da aka duba kenan idan aka zo kan down trend. A down trend ma, idan kasuwa tana tafiya down trend, ka zana trend line, to mafi yawa, mafi yawa up trend za ta koma. Majority up trend take koma. Daga down trend, kasuwa mafi yawa tana koma up trend ne. Saboda bari ma a nan wajen ɗan ƙaramin misali, ɗan ƙaramin misali a nan wajen. Bari mu ɗan ƙaramin misali a nan wajen. Kaman ga wani waje da kasuwan ta ɗan yi wani abu a nan wajen kaɗan, za mu duba shi. Bari mu mai da shi ƙaramin time frame, za mu fi ganin kaman trend ɗin da kyau na wannan a daidai wajen nan. Za mu fi ganin trend ɗin da kyau. Yawwa, haka da trend ɗin da kasuwan ina ma ta yi, ina yana ta tashi. Ok, na dawo baya sosai, bari mu koma. Yawwa, to a nan wajen ina ma nake so in duba ne, ka a ce na wuce wajen. Gaskiya ban ga wajen ba. Kawai dai idan kasuwa tana tafiya uptrend, mafi yawa ka zana trend line, down trend take dawowa. Idan kuma tana tafiya down trend, mafi yawa ka zana trend line, zaka ta dawo uptrend. Kamar yanzu haka, in dai ta breaking, ana jira breaking ne, kamar haka inda muka zana trend line ɗin nan. To idan ta breaking, to kaga kun ganin da ta breaking sai ta retest a nan kenan. Misali da ta zo nan sai ta breaking, da ta breaking a nan haka, ta zo tun daga nan ta zo nan, sai ta fita. Da ta fita sai ta breaking, sai ta retest a nan wajen. Kasuwan kawai ta tafi ƙasan ta direct. Alamun kasuwan tana uptrend, ta canja direction. Duk lokacin da kasuwa ta breaking ta sama, ta sama, idan uptrend, idan ka zana trend line ta uptrend, ka zana trend line ta uptrend, kasuwa ta breaking ta sama, to ka jira ka duba akwai, sai ka je ka duba wani level ɗinka, akwai wani level ne a can sama. In akwai shi, zaka iya marking ɗin shi a can baya. In kuma babu shi, ka jira ka kasuwa mai zata kuma wani pattern ne a wajen, in an faɗa ma pattern ɗin da in ka san patterns. Sannan kuma idan tana tafiya haka ne, definitely idan tana tafiya haka ta samu ta breaking ɗin ta retest, to kawai zaka targeting nan ne, ko nan ko nan za ta zo kafin ta juya. Saboda mafi yawa nan wajen nan ne wajen da ake sa TP, take profit. Inda kasuwa ta juya a sa take profit. Wannan shine gaskiya ƙarshen wannan bidiyon, in Allah ya yarda. Sannan a danna mana like, a subscribe, sannan a sharing saboda yan uwa su gani su amfana.
Insha Allah next video da zan yi, zan video a yanda ake neman entry, da yanda za mu shiga kasuwa, da yanda za mu yi amfani da support and resistance da trend line, yanda za mu yi amfani da su mu sa take profit ɗinmu da stop loss da komai da komai insha Allah. A danna like, a subscribing, sannan a sharing saboda yan uwa su gani su amfana. Na gode.